Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To mun ji inda aka gina Ka'aba tsakanin Annabi Ibrahim Halilur Rahman da ɗansa Annabi Ismail, wanda hasken sirrin ƙadarin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi koma kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Annabi Ibrahim bayan an gama gina Ka'aba ya koma gida Wadu Saba'u, ya bar wannan sirri na haske mai albarka, sirri mai ɗaukaka, shine sirrin hasken Annabi, wanda Allah ya tattaro kaf daraja ta Allah, albarka ta Allah, haske na Allah, buwaya ta Allah, ni'ima ta Allah, rahama ta Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko dukkan matsayi wanda Allah daga kan matsayin ya ƙure. Ka san yadda Allah ya in ya tashi sai a ce a ɗauko Jibrilu, a ɗauko Mika'ilu, a ɗauko Israfilu, a ɗauko Azra'ilu, a mala'iku ba kamar su, a je mun su gu ɗaya, a ɗauko Annabi Ibrahim, a ɗauko Annabi Musa, a ɗauko Annabi Isa, a ɗauko Annabi Nuhu, a matsayi ba kamar su, su takwas sai a haɗa su gu ɗaya. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ce to duk wata ɗabi'a da duk wata mu'ujiza da duk wata karama da duk wata daraja da ibe wani annabi ya tattare ta annaban kaf ya ɗora Annabi Muhammadu alayhi salatu wasallam.
Ƙara lafiya.
Sannan kuma Allah ya ɗauki tasa darajas ya bi annabi, ya ɗau mulki ya bi manzan Allah.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
An gane, ya ɗau kyauta da babu irin ta ya danƙa a manzan Allah ita.
Sallallahu
To kaga wannan annabin kowa albarkarsa yake nema, ba arziki fiye da arzikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Wallahi ba wata daraja irin darajar Annabi Muhammadu. An gane, da za ka tattara wa'annan da na faɗa guda ka sa su a gu ɗaya, ka ɗauko annabi ka sa shi a mizani, ga su takwas masu matsayin sun Jibrilin fa, sa Annabi Ibrahim ɗin su takwas. Na rantse da Allah aka ɗora annabi a nan su suna nan sai ya nuna mizanin kamar babu da akwai.
Dan Muhammadu.
Ƙara lafiya.
Inda annabi zai gota su babu da akwai wajen daraja da girma da matsayi.
Allah ji kan yaya.
An gane, tun da duk cikin su ba wannan Allah ce kai rahama ne, ba wannan Allah ya kalle shi ya ce kai ni'ima ne, ba wannan Allah ya kalle shi ya ce in kai magana ma ni na yi. Ko akwai shi? Sai manzon Allah
Babu wallahi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
shi kaɗai Allah ya masa wannan.
alaihi wasallam.
Ba wannan a cikin su ice Allah subhanahu wataala ce na ɗau suna na ni Allahu na baka, sai manzon Allah ya ɗau sunansa ibe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya?
Gaske.
Ko akwai?
Babu.
Babu.
Ya rufe kansa ya ce ba wanda zai je inda nake, har yamma ba za a yi ba, amma shi zai je inda nake.
La ilaha
Annabi da ya rinka ƙure, ya rinka ƙura da Allah sai da ya ƙure ta ƙurunƙus, ya je ya samu
La maimaita Madina.
lafiya.
Allah a inda ba a zuwa, ije ya shiga inda Allah yake.
La ilaha.
Allah tun yana ɓuya sai da iyage hijabi da kansa.
Ƙara lafiya.
Hijaban da Allah ya sa kansa ba ga 70,000 gaba, 70,000 baya, 70,000 hagu, 70,000 dama, 70,000 sama, 70,000 ƙasa, 70,000 tsakiya, 70,000 tsakiyar baya. Amma da annabi rinka shiga ana yage hijabin, ana yage, sai da ya tadda Allah tinkin tsuran Allahu gashi.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Eh, za mu zo wajen algafa ta mala.
Ƙara lafiya.
To yanzu mai wannan matsayi ka sake shi?
Ina.
In mun saki wannan annabin wa za mu kama?
Babu.
Shi ne mai taimakon mu.
Babu, babu.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne?
Ake.
Shi ne madogaran mu, Annabi Muhammadu. Shi za mu dafa, shi za mu riƙe.
Sallallahu alaihi.
In annabi ma abu, Allah ma ba zai ma ba.
Gaske.
Na rantse da Allah in annabi bai maka abu to me Allah zai ma?
Babu wallahi.
Na babu.
Ko akwai?
Babu.
Babu, babu.
Babu abin da Allah zai ma.
Ƙara lafiya.
Wannan dai shi ne, shi ne. Eh, manzan Allah ke.
Ƙara lafiya.
Shi ne, shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, komai shi ne a wurin Allah.
Shi ne annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
To baka same shi ba an yi asara ba.
Gaske.
Gaske.
To yanzu ga wannan hasken ya zo kan Annabi Ismail. To kan mu koma kan hasken Ismail, mu tsaya nan, mu koma gun Annabi Ibrahim Halilur Rahman mahaifinsa, amma hasken ya rabu da wa Annabi Ibrahim Halilur Rahman.
Gaske.
Annabi Ibrahim ya dawo gida Wadu Sabo, kamar da yake faɗa, kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, nan ne wajen.
Ƙara lafiya.
Annabi Ibrahim yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya samu jama'a masu yawa. Sannan sai ya tunanin ba ya tashi koma Kan'ana, asalin inda aka haife shi, ɗan Damashqa ne, amma Kan'ana a nan asalin mahaifinsa Taraka ike, a nan kakansa ike Nahuru, a nan wan babansa ike Azara, a nan mahaifinsa take Liyusa.
Na'am.
Ya tashi idawo nan, Ya zauna ya daɗe ya daɗe, ya samu shekara ɗai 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 135 kan yi wafati. To Annabi Ibrahim Halilur Rahman matarsa Saratu suna tare. An ce ta samu shekara 110, ina ɗan shekara 135, ya ba ta shekara 25.
Gaske.
Ta daina al'ada, ta zama aƙima, ba al'ada, ma'ana ba za ta yi haila ba, ta girma, batun haihuwa babu.
Mm. Mm.
To tsaya ka ji, ka san Allah gwani ne.
Allah ya ƙara lafiya. Gaske. Allah ƙara lafiya.
Eh, da Allah ya tashi ya nuna shi Allahun Allahu ne.
Gaske. La ilaha illallah.
Dama duk ya faɗi wannan Ƙur'ani ga wasu annabawa da matan annabawan.
Mm.
Yanzu 110 yaya?
Gaske.
An muna yanzu ma mace ta yi wannan, wallahi in ka kalle ta ko sai ka kuma kallanta.
Allah ya ƙara lafiya.
To sai da sanda ana riƙe ta tana haka.
Allah ƙara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
To shekara 110 wasa ne in ba ci Allah ya kiyaye ba.
Na maimaita lafiya. Mm.
Annabi Ibrahim lokacin da mutanen Sodoma, mutanen Annabi Lut suka yi barna, suka yi namiji i nemi namiji, mace ta nemi mace. Shi isa duk wanda yake da wannan al'ada ya ce in kai za kuɗi ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Ka taɓa ganin saɓan Allah sai an yi sannan a zo a yi kuɗi? Allah gafarta malam.
Ne mutum.
Ai wannan bala'i ne, musifa ne, wannan shi yana janyo ma ruwa ya ɗauke na sama.
Sosai ma.
Ka ji ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya turo ya ce su bari, suka ƙi. Mutanen Sodoma, Annabi Lut ya wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi, suka ƙi. Har ta kai yayi addu'a. Na rantse da Allah, ya tara su ce ya ku jama'a ta, ku zo in ba ku mata ‘ya'yana ku aura da ‘ya'yan maƙota na masu imani. Suka ce ya Annabi Lut, ka gaya Allah mu ba ma sha'awar mace, namiji zaka ce mu aura.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Wa iyaz billah.
To yanzu wannan ba bala'i ba ne?
Ba ƙarami ba.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya ce duk mutumin da iwa namiji haka da niyyar jin daɗi sai ya damƙi wutar jahannama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
To ka ji wannan bala'i kuma ka zo ka halatta shi. Wai ake cewa ba haddin sa Qur'ani ƙarya ne in ji wa akwai ni na gani.
Ƙara lafiya. Wallahi kuwa.
Mutane su rinka abu na barna malam, akwai bala'i ma irin wannan?
Sai ma kuwa. Babu.
Eh,
Babu.
a zamanin sai di an kawo wani ya nemi namiji da shaidu, sai di Ali ce to kai kana ji ko abin da Allah ya mutanen Sodoma shi za mu yi maka.
Mm. La ilaha illallah.
Za mu ɗaure ka tsirara, mu ɗora ka a saman dutse, mu haɗa wuta a ƙasar ringis ta kama manya-manyan itatuwa, mu ba za mu ɗaga ƙasar mai zazzage ta a kanka ba, amma tsaya ka ji.
La ilaha illallah.
Za mu kamanta wani abu, mu ɗaure ka a sama, mu tara manya-manyan gumagumai sai sun zama garauci ras, mu ɗauki maza kamar guda 30 mu ba su manya-manyan duwatsu kamar yadda Allah ya rajamun su da dutse daga sama, sai a tunkuɗo ka, ana turo ka, shine hukuncin ɗan luwaɗi har yau in za a yi shari'a musulunci.
Na'am. Mm. Mm. La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
In dai a kama shi da shiru magana ta ƙare.
Gaske.
Sai dai Ali ce ana tunkuɗo ka, sai wannan na ƙasan su rinka binka da dutse kakau kako can kuma wata tana fasa ka wutas fafas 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 tana ragaggaza ka.
Mm.
Shi shine sakamakon ka, kuma sai mun je gun Allah.
La ilaha illallah.
Wannan dai shi Allah ya nuna mana ka sai dai Ali sufi ne, eh, masanin Allah, eh.
Mm. Allah ya ji kan yaya. Eh mana.
To ka ji fa, to yanzu wannan ka ce ba hukuncin sa? Eh, to kuma annabi abin da ya ce duk abin da baku ji na faɗa ba ku kama hulafa'ur rashidin, wa'annan ar-rashiduna al-mahdiyuna, ku riƙe su, lan tadillu, ba za ku bata ba.
Gaskiya ne. Gaske. Gaske. Mm. Gaske.
Ka ji abin da ma'aiki ce.
Gaske.
To ƴan uwa, wannan ta sa abin da ya sa na shigo da wannan wajen, wani waje ne igwiwa na dole sai an shigo da shi.
Mm. Mm.
Saboda haka mutanen Annabi Lut suka gaya ma wannan magana, ya zo ce su bari suka ƙi, sai Allah sai ya addu'a ce to Allah mutane na kafi ni sani bayan ka ne, ne kiran ne kiran sun da kan sun zage ni, sun ce su ba za su bi ka ba, ba za su bi ni ba.
Za mu ji. Mm.
Shaidan ya zo ya afkar da musifa a garin, fari Allah ya musu fa saboda wannan abin da suke, aka ƙi ruwan sama, ƙasa ta bushe.
La ilaha illallah.
Shaidan dama ya zo ya ce da su to abin da za ku kun ga ba a ruwa, wannan abincin na ku tattara ku ɓoye, kar ku sai da shi. Kasuwa sai ta ɗauke, aka daina sai da abinci.
Mm.
Sai da aka yi farin sai ce to ku fito kan hanya, ku fito da abinci, in maza sun zo neman abinci ku ce ba kuɗi ba, sai dai ka ba mu kanka sai mun baka abinci. Haka suka rinka yi fa, wallahi haka suka rinka yi.
La ilaha illallah.
In mace ce ta zo sai a ce to ke ma ga mace nan. Har wani abu suke sawa a lokacin, ka san me?
Mm.
Wani ɗan zare ne suke sa shi da sarƙa a ƙafa. Da ka ga me wannan, ka ga me wannan tun fa wancan lokacin algafa ta mala, kana ganin me wannan to Mace ce take neman mace.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
In kaga sun ɓalle su kuma maɓallansu a nan bayan sun saki wandan suna taka irin saɓulancin nan ana tafiya, to 'yan luwaɗi ne.
Gaske.
Bala'i da musifa ina kan wa'innan mutanen.
La ilaha illallah. Tsare.
To ka ji fa, saboda haka Jibrilu ya ce ya Lut, Allah ya ce ka tattara ina ka ina ka da asuba Allah zai kifar da ƙasarka,
Mm. Na'am. Mm. La ilaha illallah.
ka fita daga nan ka tafi wata ƙasar. Yace ina zan je? Ce ka tafi aikata kawai.
Mm.
Yace to shikenan. Wannan ƙasar da aka yi wannan abun har yanzu dan bala'i fa Allah fushinsa ina gun, ko jirgin sama ne ibu ta garin, manta sunan ƙasar nake, na rantse da Allah an yi bata ya bata kenan.
La ilaha illallah.
Har yanzu sunanta Sodoma.
Mm.
To ƙasar yanzu na manta sunanta
La ilaha illallah.
a nan duniya. Jirgi baya bungun, in ya bi shi kenan maganarsa ta ƙare.
La ilaha.
Shi sa duk mai wannan al'adar na rantse da Allah sai Allah dangwala shi a wutar jahannama in bai tuba ba.
Gaske.
Amma na yarda in ka tuba, inna Allah gafurun rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne.
Rahim. Na Muhammad.
In ka duba kai taubatul nasuha la taubatul kadhibina, tuba ingatacce mai kyau ba na makaryata ba, yau kai gobe koma ba haka ba, tuba na nadama ake buƙata.
Na'am. Gaskiya ne.
To na yadda Allah mai gafara ne, ban ce Allah ba zai afuwa ba, amma in aka mutu ba a tuba ba to sai an shiga wuta.
Na'am. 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 Gaske. Wannan shine abu.
Saboda haka annabi Lut, Jibril ya ce masa ni da Mika'il ne Allah ya tura mu za mu je gidan Annabi Ibrahim Halilur Rahman, za mu je gidan Annabi Ibrahim Halilur Rahman, za mu je mu kai ma bushara. To kaji bushara aka tafi a kai wa Annabi Ibrahim. Sai Jibrilu da Mika'ilu suka shiga na fitiyani, matasa guda biyu, ka gane, suka tafi. Suna zuwa Annabi Ibrahim yana ƙofar gida, ya zama dattijo ala gafarta mala. Sai ga matasa guda biyu kyawawa suka yi sallama suka gaisa da shi, suka ce ai gunka muka zo. Sai ce to na gode, na gode, na gode. Ke Saratu ta ce na'am, kina ina gani? To an gane. A wata ruwaya a nan sai Annabi Ibrahim ce an ce Isma'ila jiya ya zo ko? Eh, yana ina, yana ciki. Isma'ila kana ina? Ce gani baba. Ya ce a ɗauko ɗan maraƙin nan, ɗan maraƙi ne mulmulalle.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ce a yanka shi. Aka yanka, a feɗe, aka feɗe. Annabi Ibrahim da kansa ya haɗa wuta, ya gasa naman nan, yana maiƙo malam, ya zuba gishiri, isa yaji, ya zubo a faranti, ya kawo inna mala'ikun guda biyu, Jibril da Mika'ilu.
La ilaha illallah.
Suka kallata kawai. Su ba sa ci abincin su la ilaha illallah, ba sa sha abin shan su subhanallahi.
Muhammadu Rasul. La ilaha illallah.
Suka kalli wannan abin sai kalla na Ibrahim, suka ce amu ba ma ci. Yace a'a. Isma'ila ya ɗebo ruwa, to ga ruwa ai ba ma sha.
La ilaha illallah.
Ku ba kwa ci ba kwa sha. Jibril ce baka gane mu kenan. Ce to ai ban gane ku ba, kun yi shiga ta matasa yara haka, sun fa girmi duniya kaga.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Amma suka yi tasarrufi, suka yi tashakkili akan kansu, ala nafsihim.
La ilaha illallah. Mm.
Kaji ba? Ice to ku suwaye? Sai Jibril haka, sai fuffuke watso, sai fito da fuskarsa fayau shi Jibrilu. Sai ga an sa kambi a kansa, a tsakiyar kambun nan an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah abin da aka rubuta a nan ɗin Jibril kenan, kuma da wannan yake sarrafa mala'iku, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi
Shi ne fa a kambun kansa da shi ke takama Jibrilu. Ka ji ba Allah gafa dan Allah ka ji wannan karatun malam, sunan Annabi Muhammadu da na Allah shi ne akan Jibrilu.
Sallallahu.
Sai ce marhaban bikuma, marhaban bikuma Jibrilu wa Mika'ilu, sannunku. Sai ce zuwa muka yi mai bushara. Ice to ta me? Ice Allah ce za a bai Saratu ɗa sunansa Ishaqa. Saratu, Saratu za ki ji, kin ji yanzu ga shekarar ki 110 Allah ce zai baki ɗa. Ta ce sai Allah kenan.
La ilaha illallah.
Wai sai Allah kenan, kaji ba? Ta ce tun ina yarinya ban haihu ba, shekara 30, shekara 40, shekara 50, shekara 100 har da 10, sai yanzu.
Subhanallah.
Sai Jibril ce ai ba ki dan kuma dan kankanin abu ne shi a gunsa.
Allah ƙara lafiya.
Magana ma ta kare, sunansa ma Ishaqa.
La ilaha illallah.
To kaji ba?
La ilaha.
To shine suka yi mata bishara, suka yi wa Annabi Ibrahim bishara da haihuwar wannan ɗan.
Na'am.
Saboda haka suka ce za su tafi. Annabi Ibrahim ya rako, suka taso suka dawo zuwa ƙasar Sodoma ɗin can wacce za a yi mata hallakarwa.
Na'am.
Jibril izo ga Mika'ilu, Allah ce a gaya Annabi Lot Asuba ba ta zo ba, ai tana kusa, gata ta zo. An gane ai.
Na'am.
To take a nan ya fito, ya ku mutanen Sadoma wanda suka yi imani da Allah, suke da ni annabin Allah ne, suka bi doka Allah, suna so ko ba sa so, suke bauta Allah, to wannan ƙasa gefenta na dama da gefenta na hagu da na gaba da na baya, Allah ya ce ba mai sha. Duk wanda isha wanne ba hanyar da zan biyo.
La ilaha illallah.
To matarsa ta haifi ɗa annabi, tsaya ka ji.
La ilaha illallah.
Shi sa in dai ba za ka bi Allah ba, ruwan Allah da kai.
Ke.
Ka tsaya ka nutsu. In Allah ya ce eh gwargwado kai, in ya ce a'a gwargwado ka bari. Abin da ka saba masa girmansa ya isa, ka nemi gafarta ma ya ma'afuwa, saboda rayuwar ba ɗaya ba ce. Ya ce za ku yi rayuwa a nan, za ku yi ta wajena, ni ne makocinku, Allah ne makocinku. Allah gafarta mala.
La ilaha illallah.
In baka nemi wannan rahama ba, me za ka yi?
Babu wallahi.
Kuma Allah da ya tayi sai ya ce to kuma ku al'umma annabi Muhammadu, na ba ku annabi gashi nan, rahama ta ne, afuwa ta ne, gafara ta ne, ni'ima ta ne, aminci na ne, haske na ne, ɗaukaka ta ne, komai nawa ne.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah.
In ku riƙe shi nu ka riƙe, in kun sake shi kun sake ni.
La ƙara lafiya.
Ba za mu ji daɗi ba?
Gaske.
Allah na ba shi gwalagwalan kyauta, muna ji muna kallo, za mu bari ta sille mana wannan kyautar? Ba dole mu rungume ta ba?
Na ina.
Me za ka ba mu in baka da annabi?
Babu.
Wallahi ba abin da za ka ba mu.
Wallahi babu. Babu. Ai.
An gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim Halilur Rahman ina can gida, dama an gaya maka abin da zai faru. Allah ce da Jibrilu ai shela, aka shela, sai sarkin ya fito, sarkin Sadoma, sai ya ce Lut, waye Allahnka ne? Sai ya ce shine mai sama da ƙasa.
Allah.
Ya Allah ya ce inni aqamtu samawati wal ardi bismin wahidin fa halasta qamal qulubakum bi alfil mau'izati min kitabi. Ya ku bayina, Allah ya ce inni aqamtu samawati wal ardi bismin wahidin min asma'i. Ni na tsaye da sama da ƙasa da suna na ɗaya, nace tsaya suka yi dam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa halasta qamal qulubakum, yanzu ba ku daidai zukatan ku ba.
Allah.
In nace ku yi ku yi, nace ku bari ku bari. Sai sarki ya ce da annabi Lut, sai ya ce to ba za mu bari ba, ka gaya masa abin da zai ɗin nan kai ya fasa.
La ilaha
Me zai yi ne? E, ya ce za a ɗaga ƙasar sama. Ka ji fa, Allah zai ɗaga ƙasa a ƙasa mil 12 za a kankaro ta da bishiyoyin da duwar watsin da dabbobin da tsuntsayen da ƙwarukan da itatuwan, za a ɗaga sama mil 12 a sama a cakuɗa su.
La ilaha.
Ka san ma abin da Allah ya ce in an ɓamɓaro ƙasar mil 12 a ƙasa ba. Allah ya ce a kaɗa su, a juya, a hargitsa su da mutanen da duwatsun da bishiyoyin, ko ina aka baku ba bala'i bai same ku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke.
Allah ya ce a cakuɗa ku, a cakuɗa ku, kowa yana kuka yana ihu, sannan a ɗaga ku sama, mala'ikun sama su ji mil 12 a sama, a ji ihun ku, a ji ihun mutanen, a ji ihun duwatsun, a ji ihun bishiyoyin, a ji ihun dabbobi da tsuntsayen, a ji ihun hatta aljanin ciki. Allah ya ce kar su fita.
La ilaha illallah.
Sai sarki ce to muna jira. Ka ji bala'i fa, ka san zuciya zuciya ce. Ai kai musulmi sa na ce kawai matsala kaɗai musulmi kai tuntuɓe akan annabi, wallahi shine matsalar, shine matsalar da ake fama da ita.
Wallahi shi ne ba. Gaskiya ne.
Amma kai hisabin ka ma ba an game ma ba yanzu.
La ilaha. Mun gode. Allah ƙara lafiya.
Kai ma hisabi ga ka ga manzo Allah, wani hisabi za yi ma?
Allah ya ji kan yaya.
Na rantse da Allah akwai karatun in na ballo shi ko duk masoyan manzon Allah zuwa zai ma kwanciya, zuwa za kwanta kai ta bacci ka Allah.
Allah ya ƙara lafiya. Mun gode jagora.
To kana da annabi, me zai dame ka?
Yaya. Babu.
Duniya taka, lahira taka, kana da annabi Muhammadu, magana ba ta kare ba.
Gaske. Muhammad sallallahu alaihi Gaske.
Algafarta malam, ka ji su wa'ancan fa fito na fito suke da annabinsu, kai kake so kai da annabinka?
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah. Ina ne mutum.
To annabinka ba irin wancan annabin ba ne.
Babu. Babu haɗi.
Shi wannan annabin in ka taba shi Allah sai ya taba ka, ba zai ƙyale ka ba.
Kowai.
Wayancan kofishin Allah ne dama ya hau kansu. An gane ai. Sannan su suka ɗaya ƙasa sama. To kafin nan bayan duk mutanensu sun fita, shi wannan sarkin da yake bai da kunya kan haɗa ƙasa sai ya ce duk a hau da kai a bar ƙasan man, dole sai da ita, ga ƙasa nan da yawa. Bai san karatun ba haka yake ba.
Na.
Allah in yi damƙi ƙasa ƙarya take ta ƙwace wallahi.
La ilaha illallah.
Allahu ne fa, Allah gafarta mala.
Ke. La ilaha illallah.
Suka hau dawakai su 900,000, miliyan 1 ba dubu ɗari, Allah gafarta mala. Suka hau dawakai gudu suke, gudu suke, gudu suke. Kawai Jibril ya kai ne musu dariya.
Allah ya ƙara lafiya.
Ina za ka je? Allah ya kewaye ka.
Eh.
Sai da suka gama gudun tas, sai kowa ya gama gida ke so shiga shi.
La ilaha illallah.
Yo Allah wasa ne.
Da wane mutum?
Sai ga mutum ya gama gudun tas, sai gan shi a ƙofar gida ne na ma shiga gidan, dokin ya ki shiga ƙofar ta taimaka kaɗan.
La ilaha La ilaha illallah.
Sarkin ce a'a, To wannan haram fa da gaske yake.
Gaske.
Wannan Allah an kasa tsere masa.
La ilaha illallah.
To da duk da wannan da sun dawo, na rantsi da Allah sai Allah ya karɓe su.
Hmm.
Kasan Allah halimun ne, mai haƙuri ne, akwai haƙuri gun Allah.
Hmm. Ke. La ilaha illallah.
Allah. Amma da sun ce annabi Lut, to mun gane, wallahi Allah nan mun yarda da shi, kuma dokacin mun daina wannan abun gaba ɗaya, mu zo abu Allah shikenan.
Hmm.
Amma suka ki duk da wannan abun da suka yi, kawai sai suka ji ana ƙasa tana ƙiƙis ƙaƙas ƙiƙis ƙaƙas ƙiƙis ƙaƙas, ana tumɓuko ta ƙasanta kan kamar fa ka sa wuƙareza ka samu lemo ko kuma ka samu mangwaro ko ka samu tufade, kai mata kewayen nan kawai ka cire kan haka ba suka yi ƙasar.
Hmm. La ilaha illallah. Hmm.
To mala'iku wasa ne kaji da suka yi mata, suka kankaro ƙasar gaba ɗaya suka girgiza ta. Matas annabi Lut kawai sai ta ce halu ina za mu je? Sai Oraiha za mu je ko aikata. An gane, Oraiha ko aikata nan za mu je, kaji fa. Sai ta dawo a guje garin, wai ta gaya mutanen garin in ya ban nan ai waje kaza za a. Ke fa annabi Lutun nan a gaban ki ya faɗa cewar duk wanda yake nan ba zai tsira ba. To kaga wannan wa'azi ne.
Sosai.
Duk binka da Allah, in ka saba Allah, Allah zai rabu da kai. Me za ka yi masa?
Ruwaye babu.
Kai waye kai? Yana da biliyoyinka.
Gaske.
Ka ji ba? Ta dawo a guje za ta faɗa garin. Jibril ya haka da ƙasa sai ya ganta. Sai Allah ce ya za ka tsaya ta zama irin su, haɗa da ita.
Allah.
Ina ruwan Allahu algaba ta mala. Kawai ta ji an yi sama da ita, ita ma an cakuɗa ta an gauraya su. An yi sama mil 12 a sama. Sannan Jibril isa fiffike idaki nan, Mika'il doko nan, Jibril idaki can, Israfil Azra'il idaki can, aka gwamutsa su, aka zazzage su.
Hmm.
Allah ce to gafara ni zan yi ruwan dutse da kaina.
Eh.
Allah ya ballo bala'i da musifa daga sama, ruwan dutse na wuta aka yi mutanen annabi Lut.
La ilaha illallah. Hmm. Hmm.
To wannan ka ce zai sha mai wannan abu? Shi yasa annabi Muhammadu ya ce duk ɗan luwaɗi ba mutanensa ba ne.
Ah. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Yace in mutum ya luwaɗi aka kai shi kabari aka binne shi yau, na rantse da Allah in ka je ka go duba ɗayan biyu za ka gani.
Na'am shi. Na'am shi.
Ana kai shi yanzu da safe, je ka da yamma lallaba to na ka gani ɗayan biyu, ko dai an juyar da fuskarsa ta koma yamma, ko an cire shi daga nan ka ga kabarin ba komai, an kai shi can mutanen Sadoma an sa shi, alƙiyamarsa ta tashi.
Na'am. Na'am. Ya Allah ya ƙara lafiya.
Kuma ana saka shi ba wannan bala'in shi zai taras.
La ilaha.
Sai dai in ka tuba na yadda na faɗa, in ka tuba Allah zai ma afuwa, amma in baka tuba kana cikin bala'i da musifa.
Allah ya taya ma jagora. Hmm.
Na rantse da Allah annabi sai ya ce idan mutum ya rungu mutum da niyyar luwaɗi ko bai ba, in da ya rungume sai ya hau jisirin jahannama, gadar jahannama tafiyar ta shekara 500 sai ka tsallake ta.
La ilaha.
To ai kaga bala'i ne. Ka yi za ka yi kuɗi ko ka yi mulki ƙaryas, sai ka saba Allah.
Ƙarya la ilaha.
To ai gaskiya ne ai.
Ƙara lafiya.
Eh, sai ka saba Allah sannan ka zo kai kaza kai kaza.
Taya ma.
Ai tuba ake tun yanzu kan lokaci ya ƙure maka.
La ilaha. Sosai ma. Hmm.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya halakar da wayannan mutane.
Hmm.
Hujja Allah gata, ku bari mun ki bari, kai abin da za ka yi to yayi.
Hmm.
Dama Allah haka yake, alƙaharu ne fa, mai rinjaye akan komai, almutakabbiru, aljabbaru.
Hmm. Hmm. La ilaha illallah.
To me wannan sunan kai mataurin kai waye kai ya kashe irinka da dama.
La ilaha illallah. Allah ya cikin yaya. Allah maimaita Madina.
To kaji.
Eh.
To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya gaya matarsa Saratu za ta haihu, shekara ta 110, yana ɗan shekara 135. Kuma kamar da ta ji wannan abun sai ta rinka ganin tsiru ta tsufa ta zama a kima. An gane? Can sai ga wasiƙa ta zo daga wajen Namarud, ya turo Annabi Ibrahim yana son ganin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ce to Saratu ta ce na'am, ni ga wannan kafirin me yake nufi? Ta ce ka je ko musulunta. Ta ce kai ai wannan ya nisa, ya nisa, ya yi ikirarin rububiya, ya ce fa shi Allah ne.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
Wanne ce shi Allah ne, anya zai da baya.
Na'am.
Ta ce to ka je ka gani. Ya ɗauki runduna aka tafi. Yana zuwa ya tadda Marud a zaune. Sai ce wai kai Ibrahim shi Allah naka waye shi? Sai ce a'a haba haba sarki, kalli sama shi tsaye da ita, ishin fi da ƙasa. Ice a ba haka ba ne, kai ba haihuwa ka aka katar da ita haka ba, ni ma haka na tadda shi ma haka ya tadda ita, ɓuya ya kawai fi mu.
La ilaha. Allah ya
Kaji wai shi Allah ɓuya ya fi su. Kaji wani kafiri ba.
Eh.
Sai ce to ina a duniya a wace ƙasa yake? Sai ce a yana sama. Yace to a sama yake. Yace to shikenan zan je in yaƙe shi in dawo, kuma kakkai wasa da wannan magana tawa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai kiran wazirai ya ce to an ce Ubangijin Ibrahim yana sama, to mu je mana. Suka ce sarki ce aje ku tsoro kuke, tsoronsa kuke ji?
La ilaha illallah.
Ni ba na tsoronsa, wai Allah fa Allah ne baya tsoro.
La ilaha illallah.
To Allah zai kama ka ko ya ƙyale ka?
Na.
Ka ce i kirkire ka babu kai, ice ka mai ibada ka ki, kai sabo ice ka bari ka ki, ka ce abin da zai yi. Yanzu wannan karatun zai yi.
Na.
Ka ji ba? Annabi Ibrahim sai hawaye nan, sai ga Jibrilu. Allah ya ce ka goge hawayenka. Shi fa ya saba da jin wannan magana ga bayinsa.
Allah.
Su gaya man magana, su gaya man magana, amma yana nan zai kama su. Kai ba ruwanka, kai dan aike ne.
Kara lafiya.
To shi dan aike ne ko ba haka ba? Allah ya ce kai dan aike ne, ka banda da su, zan kama su ya Ibrahim. Ka ƙyale shi. Shikenan sai ya ce a samo gaggafa. Ka san gaggafa? Namijin mikiya. Shine gaggafa.
Allah ya taya ma.
Ƙara lafiya.
Eh, aka samo namijin mikiya guda biyu tafka tafka, wannan in suka to a guje sai su ɗauke damusa. Sai sama da ita, wani lokacin su tafi giwa su kaca kaca su ɗaga ta sama. Su biyu ɗaga ta sama suke, sai an daina ganin sai sako ta. Ta zo faf sai ta fashi. Sai su diran mata. Su ci na ci su bawa ungulaye. Dan ita giwa an ta mutu sai a daɗe wannan fatar tata bata huɗu da daɗi ba, cikin suke hudawa sai su ta ci. Sai yasa aka yi masa akwatu mai gaba huɗu, gaba ɗaya, gaba biyu, gaba uku, gaba huɗu, can ma gaba huɗu, can ma gaba huɗu, nan ma gaba huɗu, sama gaba huɗu, ya ɗora shi kan tumba gaba huɗu. Ka ji wanda ba? Ya ɗauko gaggafa nan ya ajiye ɗaya ne, sai ya tsara ɗakunan a ƙasan. Isa turakun sai ya ɗaure ƙafafuwanta na ƙasa, ya sa su daga sama haka ga su. Sai ya ɗauko rabin sa sai ya ɗora a wannan tumba ta tsakiya, sai da zai kwana uku ba ci ba sha. Ya ɗauki waziri ce kai zauna a nan. Ya taga ta dama da tago da ta ƙasa. Sai ce to ina Ibrahim? Ce gani za mu tafi gun Allah.
La ilaha illallah.
Idan mun je mun yaƙe shi, in mun kashe ka muna da kai ma mutuwa za ka.
La ilaha illallah.
Sai ce rabbi alhayyu alqayyum.
Iyun gaske.
Yace Ubangiji na rayayye ne tsayayye da kansa, shi ba neman taimakon kowa, kowa sai dai ya nemi taimakon gun Allah, amma Allah ba neman taimakon bawansa.
La ilaha illallah. Allah. Ne na man. Ba. Eh.
Sai ce to shikenan za mu dawo.
La ilaha.
Kawai sai ce a buɗe wannan abincin, dama an ɗaura yanki, ana buɗe mikiyar tayi gwatu kwana da ta yaka sai ta ɗaga sama.
La ilaha.
Kawai sai tashi take fallau fallau za ta kama wancan abincin, shi ko ba zai kama ba.
La ilaha.
Ka san su ilimin su kenan.
Allah Sai.
Ka gane? Ka gane karatu?
Na'am.
Eh, wannan abincin da aka buɗe mata ai nama ne, shi take nema.
Na'am.
Sai ta tashi kawai tana so ta kamo, kawai sai sama tana fusga, suna fusga, hankalin su yana kan naman, tun ana ganin sai da suka bata sama. Sai Allah ce da Jibrilu, wannan bawan nawa bai san ni ba. Eh, bai san Allah ba. Ala gafarta Allah, bai san Allah ba, kaji ba. Sai da ya je wani gu sai Allah ya buɗe wani sarari. Ka san in tafiya ta ɗan yi tafiya kaɗan a sama, sai ka je ka tadda duwatsu, ka tadda bishiyoyi, ka tadda yashi, ka tadda masaukai, ka tadda ruwa, ka tadda ƴan ƙoramu haka, ka tadda ciyayi duk a sama.
La ilaha illallah.
Amma ban an karasa ta 100 ba ta ɗau sama ta ɗaya ba.
Na.
Wani waje ne Allah duk wannan da suke zuwa duniyar wata su je, ai suna zuwa ba ba sa zuwa ba, ai ilimi ne. Ilimi ne, amma ai ba saman suke zuwa ba.
Na.
Ko sama ta ɗaya ko rabu rabin ta ba sa yi.
Ya.
Ai abin da halittun da za su ci karo da su a nan ba sa halakar da su. Da tafiya ta tafiya kan ya ƙarasa nan Allah ya ce da Jibril ka a bari ya faɗi. A tafi da shi a hankali.
La ilaha illallah.
Ga gaggafa duk sun mutu. Amma Allah ya ce kai ya faɗi, ka riƙe shi Jibrilu. Kawai sai kamar ana daɗa ɗaga sama. Kawai sama yake. Sai ya ce da wazirin, buɗe taga ka kallo. Ya buɗe ya ce kai ka kama wani waje mai baƙi ce baka ga baƙi ba tukun.
La ilaha illallah.
Ai sai mun je gun wanda muka tashi zuwa. Ai shi ba ya ce shi yake ruwa ba, za mu je har cikin ruwan sai mun shiga. Ka ji fa kafirci. Ya ce buɗe taga ƙasa, da ya buɗe ta ƙasa, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaga dai haka ashe ya mutu. Shi wazirin bai bani ma da amsar bata bayu ba. Sai nan ɗin ya fusge. Da ya fusge shi kenan a nan shi aka rasa wazirin. Shi kuma nasa nan kafar ta tumɓuke. Ka san fa koya ƙofa ta shiga inda kuke tafiya kun halaka kun gama. Dama halaka ta zo. Ai jirgi in ka shiga cikinsa ai a rufe yake kafa ƙofa. Wannan tagogin da kake ganin sa haka Amma na suke baka isa ka buɗa su ba.
Na'am.
Ka gane? Kawai ƙofa ta inda ake shiga sai air condition ko ta ina. Amma da ake cewa da wai a baka wata riga da an yi sai helicopter.
Kara lafiya.
Sai helicopter wai a baka riga da abu ya zo ka danna wai ka fito. Kai ma ka ci.
Ƙara lafiya.
Ai dai da za ka fito. Ai ba kun fito ala gabar ta wala. To ka ji ba? Saboda haka sai Allah ya ce Jibril a jefa su a wani tsibiri. Aka ɗauke su aka jefa shi a tsibiri. Ya ga ya tashi gashi. Dama ya tafi da kibiyoyinsa da kwari da baka. Ka ji ƙarfi igar iska tana tasowa pau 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 tana dukan duwatsu. Sai ya ce to diyan da aka yi a nan yake. Wai Allah fa.
Subhanallah.
Ka san kafircin fa yana nan. Ya ɗauka isa ta inda wannan iska take. Inar kagun kibiya. Sai Allah ya ce Jibril riƙe kibiyas. Sata a gudan jinin kifi. Sai da ya harba kibiya bakwai bata dawo ba. Allah ya ce a sata a cikin gudan kifi. Ya ce dama kwana 40 zai dawo. Sai da kwana 40 ta aka cika ana jiran Namarudu bin Kan'ana zai dawo.
Na'am.
Annabi Ibrahim zo ya ce ai ba zai dawo ba. Ai ya tafi kenan. Suka ce a shi ma fa fitinanne ne. Wai Namarudu ka zo gun Allah ka yi fitina Allah gafarta mala. Sai da ije wannan wajen Allah ce da Jibril a ɗauko shi a jefo da shi tsakiyar mutanen suna tab labarin zai dawo. Allah ce kowa ka ai masa. Kuma ka duba ko daga kan wani tudun aka cillo ka hawa bene ma hawa 50 aka cillo ka za ka rayu. Fatattakewa karerewa za ka yi.
Sai ma.
Amma Allah ce kai ya kare, kai ya suma, kar ya mutu, a jefo da cikin mutanen da ya ce zai dawo. Ana jefo da shi izo ya tafi da bakin kai ida farin gashi tas duk jikin hattanan ɗin girarsa.
Allah ya ƙara lafiya.
To bari fat.
Subhanallah.
Ibo cuta aka zo aka tare shi fa. Yaya ice ina Ibrahim yake aka ce ice zo. Sai Allah ya ce Jibrilu wannan kibiyar da aka sa a gudan jinin kifi yana ba da labarin aje da ita jinin a caccake a gabansa jinin ya rinka zuba tunda inda yake ɗaukan mu irin sa ne.
La ilaha illallah.
Shi yana ɗaukar Allah makaluki na, shi kuma Allah kaliki ne.
Ke?
Yana ganin Allah kamar abokin halitta ne.
La ilaha illallah.
Yana cewa yau kai Ibrahim da naje na samar cikin wata iska in yi nan a guje sai in narka maka kibiya wai Allah ba.
La ilaha illallah.
Sai aka yi kibiya tak ta zo ga jini ita to gashi ma sai mutanen suka faɗa suka yi masa sujada. Suka ce wannan abun nasa haka ne. Ya Ibrahim abun fa a tsaya a duba fa ya je. Yace kibiya bakwai na ninka masa duk kuma gata tana da sajjini abu. Annabi Ibrahim ya koma guda.
Allah ƙara lafiya.
Sai fashe da kuka sai ga Jibril ya zo ya ce haba Ibrahim. Kai fa ka je ka roƙi Allah ka ce in nuna ma ya ike kashe matacci. Ya nuna maka. Ina kai ina wannan mai wasan. Allah ce ka gaya masa ba da annabawa ba, ba da mala'iku ba, ba da aljanu ba, ba da rundunar duwatsu ba, ba rundunar bishiyoyi ba, ba rundunar dabbobi ba, ba rundunar tsuntsaye ba. Ya faɗa a cikin halitta Allah kaf wa ike so Allah ya haɗa shi da shi. Aka zo gunna maruzu da wannan magana. Ya ce hawa Ibrahim shi ma na gagare shi bare halittarsa tunda ka ce dubayinsa ne. Ya ce ai ya ce a cikin halitta zaɓi ɗaya sai ya ce haka ne ya ce to ina son maba'uzatin sauro. A haɗa ni da sauro. Tunda ka ce in zaɓi komai nasa ne sauro. Ka ji ba? Shi sauran ya rena. Ya ce Jibril ka ji ya ce sauro ya ce to shikenan. Ka ce shirya sai ga rundunar sauro ta zo. Yam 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 yam. Ɗan ƙananan nan daga gansu. Ka ga ɗan wannan abu mai ɗan baki na ka shege ne. Allah wallahi ka gan shi ne. Ya zo ga rundunar sunan su 100,000 Allah ya turo saurayen. Suka yi gazirin su nan tas kuma da yake Allah gwani ne. Sai ya sako da rana suka zo fa amma sai Allah ya sako wani baki a tsakiyarsu da haske. Ga hasken yana haskaka su a bakin. Suka yi ziri suka to suka zo gaban Annabi Ibrahim. Jibril ce to Ibrahim ga sauran ga rundunar Allah. Ka ji fa rundunar Allah. Shi kuma da mun ya tara mutane 700,000 aka ce 600,000 aka ce miliyan 1 saɓanin ruwaya. Sai ce da mutanen duk sarakunan nan kowa ina buƙatar ya samu makamashin wuta biyu itace guda biyu suna cin wuta da hayaƙi. Ki saurayen an farfasa su.
Subhanallah.
Ayyeza ta sauro ne irin wayannan saurayen. Ko ina ka duba hayaƙin wuta ce. Annabi Ibrahim ce to Jibrilu ka ga yanda ya ce a waye ka ƙyale shi mana.
Wayannan ka gansu wayannan Allah sai su tashi duniya. Wayannan da ka gani da Allah zai ce kai ga komai har dutse wallahi sai sun cinye shi. Ce ka rabu da Allah, haba Annabi Ibrahim. Kai fa ka san shi, kafi mu sanin sa. Allah ya ce ga rundunarsa wani tare ta? Allah fa a ce duk halitta tasa ce wani abu zo yi mai waigi ai babu shi. Ya ce tsaya ka ga yadda za su can. Namruzu ya ce to kai Ibrahim a bani kwanaki zan shirya. Ya ce an baka yi. Sauran inda suke a nan zarzar an tare ana ta kallon ikon Allah. Sauro bai bazama ko ɗaya bai fita daga ciki ba. Sai wani ƙaramin sauro kumandan ne kafa fiffike ɗaya ne da shi ma in ya taya sai ya rinka haka kuma shine kumandan.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, Allah kenan, Allah wallahi talla shine kumandan saurayen. Ka ji ba kumandan ma fiffiken ɗaya ne da shi. Ga waɗannan kuma duk da fuka-fukan biyu shine a ƙasa shi ke ba su umarni. Ka zo aka ce da Annabi Ibrahim, Jibril ce to wannan shine kumanda, waɗannan kuma su 100,000 ne runduna ce. Namruzu ya gama shirya duk gari ya ɗau hayaƙi ga itatuwa a hannunsu. Sai ya ce a gaya Allah ya shirya ya turo wa'annan ɗin, wa'annan da ya ƙwari kan turo su. Na rantse da Allah idan sauran idira kan icen sai i zuƙe wutas ya cinye itacen sai ya kama hannunka kai ta haka kai ta haka ɗan tsil akan nan ɗinka ya riƙe ka ɗan ƙanƙane amma ya riƙe ka kam ka kasa ƙwacewa.
La ilaha illallah.
Sai ya zuƙi jinin i zuƙe i zuƙe i zuƙe sai ka ƙandare ka bushe sai ka faɗi guda.
La ilaha illallah.
Sauro ala gafarta mala. To ba dole ka ji tsoron Allah ba.
Subhanallah.
Sauro ba da Allah a wata ruwa yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu haqqu min rabbihim. An gane? To kaga a nan Allah mu ya gaya mana ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah ce baya jin nauyin buga misali daidai da sauro ko sama da sauro, kamar tururuwa ko kuda. Kuda ai yafi sauro. To Allah baya jin nauyin ya buga misali daidai da shi. Dalili, in an tattara annabawa da mala'iku da aljanu gaba ɗaya halitta Allah da mutane su ƙirƙiro kamar sauro ba za su iya ba. A ce sun haɗa fasaharsu da basirarsu da iliminsu sun yi sauro, sun yi makayan ciki, sun yi masa baki, sun ma ido zai ringa gani, sun ma kunnen ji. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ba dole mu gode wa Allah ba yayi mana ni'imomi a jikinmu. Kaga sauro ba ku yi ma dan kuncinsa dan tsiri dan wannan abun da kake ganin sa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka yi fuka-fukansa ya tashi zauna. Ka yi masa in ya ji bacci ka jefa bacci, in zai tashi ka farkar da shi tashi. Ya miƙe tsaye idira a can idira a can. Allah ce in an samu sun yi kamar sauro to Allah ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. To an samu?
Na babu. La ilaha illallah.
Amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wanda suke imani sun san wannan gaskiya ce daga ubangijinsu. Wa amma allazina kafaru fa yaqulu madha arada Allah bi hadha masala yudhillu bihi kaseeran wa yahdi bihi wa ma yudhillu bihi illa haka Qur'ani ya ce.
Kasira. Illa al-fasiqun. Gaske.
Amma wanda suke suna neman jayayya da Allah, kafirai, fajirai, mushrikai, suna cewa ma za a rada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misali? Yudullu bihi kasira wa yahdi bihi kasira. Da yawa Allah yake batarwa da irin wannan misalin waje waje waje. Wa ma yudullu bihi illa al-fasiqin. Allah ce amma ba kowa ne muke buga misali ya bata ba sai fasiki, sai dan wuta. To kaji ba saurayen nan suka bazama suka zuƙe itacen, ice ɗaya baka isa ka gani a filin yaƙin ba, duk sun cinye shi. Kuma inda sauran ke ɗan ɗil haka yake ɗil, su zuƙe mutum ya ƙandare. Na maruzu iga bala'i ya bala'i, duk mutanen saka mutum 700,000 aka ce 800 aka ce miliyan 1 ga su da duk sun mutu ko suka gudu. Dama sai ka jefar da icen sai ka fita a guje.
La ilaha illallah.
Sauran kuma ya biyo ka 100,000 tarin jaye miliyan 1.
Ba wasa ba.
Yaya kuma ku miliyan ɗin nan ma ga makamai ga wutas ta kashe sauran. Ai sun san wai shi ya sauro baya son hayaki. To ga hayakin ga wutar, ya cinye hayakin, ya cinye wutar, ya cinye itacen, ya kama ka ya zuke ka ɗan ɗin ɗan abu kankani.
Gaske. Allah.
Ba Allah aka san ko mala'iku ne Allah ya canja musu kama.
Gaske.
To kaji ba haka aka yi gaba ɗayan su, Allah gafarta mala, suka mutu. Namaruzu ya shiga cikin ƙarƙashin bukkar ɗakinsa, dama gida ya na ƙasa, ya kukkulle ya rufe ko'ina.
Sai ji ana fu, ka san kukan sauro wannan ba kyau.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawai sai ya fahimci wa saurayen fa sun shigo.
La ilaha illallah.
Ya fito. Izo ce da Annabi Ibrahim, ya ce me haka? Ya ce ya ne me haka? Yaƙi ne.
La ilaha illallah. Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
Yaƙi ne. A to ka ce me haka ba yaƙi ka zo za ka yi da Allah ba?
Ya ma.
Shi kuma Allah gashi ya turo rundunar ta fi ƙarfinka.
Gaske.
Allah ma ya ce ai duk ba taron ma za su yi ba, ga saurayen sun yi lai ɗaya tak bai mutu a cikinsu ba.
To.
Sun yi yam yam yam, ga su nan mutanensa duk ga su nan a ƙasa a kwance.
La ilaha illallah.
Allah ya ce a gaya maka ka zaɓi ɗaya a wa'annan saurayen da shi zai haɗa ka. Kawai garin kalle kallon sai ya kalli wani a ƙasa sai ce yawwa ina Ibrahim, ga wannan gurgu kuma shi ne kumandan.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Sai ya zaɓo kumandan sojojin saurayen, ya ce wannan ka zaɓa?
La ilaha illallah.
Ya ce eh. Sai Jibril ce rabu da shi, shi ne kumandan su, shi ke ba da Umar duk saurayen ba ka bar wannan a cikinsu wajen ƙarfi da iya yaƙi.
Ah.
Wani sauro fa ala gafarta malam, ba dole ka kyala Allahu ba, ala gafarta malam.
Gaske. Dole.
Da nake ta faɗa ake ganin wani abu, nake cewa dole mu riƙe Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya ba mu Allah a zahiri, ya ba mu Allah a baɗini, ala gafarta malam.
Gaske. Allah ya kiyama.
Ya gaya mana girman Allah da buwaya Allah da isa Allah.
La ilaha illallah.
Eh, ya gaya mana shi kuma Allah da ya tashi sai ya nuna mana hasken Annabi Muhammadu da darajar Annabi Muhammadu da ƙadarinsa da miƙidarinsa a gunsa, da ake cewa haƙƙa ƙadarihi wa miƙidarihi azimi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Azimi.
Ba duk duniya ba ne sai miƙidarin manzon Allah sai Allah.
Na Muhammadu.
To da me zaka gwada shi?
Ina babu.
Ba za ka gwada shi da komai ba. Annabi Muhammadu ne fa alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ji wani karatu.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta yaya ka babban jagora?
Yana gun Halimatu Sa'adiyya shekararsa nawa? Shekararsa 4.
La ilaha illallah.
A shekarar da za ta da shi kawai Annabi alaihi salatu wassalam kawai ya sai ya ce da babarsa Halimatu Sadiya, ina so in je kiwo. Ta ce a'a, ba ana so ka fita ko ina, saboda ta ga abubuwa a gun Annabi guda 21, ba zan faɗa ba sai mun zo yayan.
Allah ya ƙara lafiya.
21 ta gani a gunsa.
Ya taya ma.
Wallahi abu 21 Halimatu Sadiya ta gani a tare da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Sai ta ce to ba ta so ta sa shi aiki, ba ta so ta aike shi. Tun da izo gidan aka ɗauke talaucin garin ma gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Shi annabi maganin talauci ne,
Gaske.
Gaske.
La ilaha illallah.
arziki ne, albarka ne, rahama ne. In ya sauka a gari ai magana ta ƙare.
Da gaske. An tashi.
Wallahi azimu lokacin da Annabi ya sauka a garin yana jinjiri, na rantse da Allah a ranar Allah ce talauci ya bar garin, ya bar garin.
Manzon Allah.
Farin da ake Allah ce a ni'ima ta da ni'ima ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa Allah gafarta mala. Wallahi ba a yi ruwa a garin ba, duk bishiyar garin sai da ta kore. Ba a yi ruwa ba, ka taka ƙasa sai ka ji litsim litsim kafar ka.
Sallallahu alaihi Sanan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen kabilar Bani Sa'ad. To ga rahama ta zo, albarka ta zo. Itatuwa da suka bushe suka yi bula bula, za mu zo renan za ka ji ita mahalimatu Sadiya
Allah ya ƙara lafiya.
irin ta gomashin da ta samu.
Eh.
To da Allah dan Annabi sai ya ce shi dai yana so ya ji, sai ta bashi yan akuyoyi. An gane? Ta ce to ka tafi da wayannan. Ya ce ai sun mun kaɗan. Ita kuma tana ganin kamar ƙarami ne, ba ta san babba ba ne.
Ina yau. Gaske.
Shi Annabi bai kankanta ba ai. Me ilimi, me girma ba ilimi ba? To da ilimi aka haife shi, da hankali aka haife shi, da
Sallallahu
An gama.
wayo aka haife shi.
An gama girma.
Bai taɓa dabo ba, baya dabo.
Sallallahu alaihi.
Bare a ce mutum ya ajiye a bace dan zo ka ɗauka, habba annabin za ka haka?
Sallallahu alaihi.
Allah gafarta mala. Ai ba zai yi ba.
Ina.
Tarbiyyar Allah ne fa.
La ilaha illallah.
Ka ji dalili. To saboda haka Shema'u ta ce yaki, ta ce yaki, in ji Halimatu Sadiya. To ga kananki, ku tafi da shi. Ta tara matasan garin ta ce to zan ba ku shi ku tafi da shi, kada ku taɓa nasa. Dama na san shi ba a cewa ya bari yake bari, ba a cewa yayi yake yi, wannan dabban taɓa cewa da shi barba. To kaji matsayin manzo Allah alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Halimatu Sadiya ta bashi yan akuyoyi guda 8. A wata ruwa aka ce guda 12, aka ce 15, aka ce 17. Ya nemi ƙari. Aka fito da matasan gari su da yawa, kala kala kala, sai da aka taru sannan aka fita kiwon. Da aka fita kiwon dajin ƙabilar Bani Sa'ad, ana cikin tafiya wannan kiwo, a'a can sai aka ji gurnani, ashe zaki ne ballo. Ya ballo ina dara yana tsalle ibazama mutanen kowa mai zuwa kan bishiya ya hau, mai dutse ya hau, dawakai akuyoyi suka bazama.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara lafiya.
Eh, mai daɗin suna, mai daɗin
Allah ji kan yaya.
Allah ya tsaya ma jagora.
harafin suna.
Allah maimaita Madina.
Wannan sunan harafansa Allah ya ɓoye su.
Eh.
Ba wannan Allah ya bai sai mun zo mu iraji zaka ji a fada Allah, a fada Allah gida huɗu ya raba harafin.
Allah ya taya ma. Sahibul maqamul mahmud.
Isa mimun a nan, ha'un a nan, mimun a nan, dalin su ya mata ado shi Allah da bakin ƙofa al'arshi. La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah
manzo Allah.
Eh.
sallallahu alaihi Kowa
Ai wanda bai san shi ba an gama da shi.
An gama da shi.
yi.
Wallahi tallahi.
Wallahi kowa yi.
An kallo.
To ka ji bayan da karatun yake.
La ilaha illallah.
Wannan tasa zakin nan sai ya biyo gwadaban da annabi yake ciki.
Sallallahu.
Shema'u tana kai dan gidan Halimatu, dan gidan Abu Kabsha, wai annabi kenan. Ka san Abu Kabshatu shine mijin Halimatu Sadiya.
Na'am.
Ta nemo wannan kiran ina annabi kawai inda ya sa gaba ya sa ga zakin Allah ga zakin daji.
La ilaha illallah.
Ya zai
La
Eh.
ka san gaba da gaba suke da annabi.
La ilaha illallah.
ilaha illallah.
Zakin ya dako tsalle idira a gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi shi kuma kawai sai rinka haka zai kama gemun zaki.
La ilaha illallah.
To shi da ruwansa da shi da ya zo sai ya ci kuikume mayafin manzo Allah zaki.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kama da bakinsa isassa isassa igoga sannan ya faɗi gaban annabi.
Sallallahu.
Zakin fa ya ɗora bakinsa akan takalmin kafar manzon Allah.
Manzo Allah.
Eh.
Ya haka ha i buɗe baki.
Mm.
Annabi ya shafa kansa ya ɗau hannunsa izira a cikin bakin zakin ya riƙe harshensa.
La ilaha illallah. Manzo Allah. La ilaha.
Mm.
I tattaɓa kansa, i tattaɓa kansa ina kewaye annabi. Sannan annabi ce ka kori abokan tafiyata.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah.
Sai ce ya Rasulallah, ƙanshin annabtarka ne ijanyo ni na zo in gaisuwa an yi
Ya Rasulullah.
Sallallahu.
mubaya'a kuma in sallama maka.
Mm. La ilaha illallah.
Zaki shi sa nake cewa kai mutum kar ka saki kana da hankali da ilimi. Dabbobi su rabanta da manzan Allah, itatuwa su rabanta da manzan Allah, duwatsu su rabanta, amma kai ka samu asara.
Sallallahu.
La ilaha illallah.
Akwai asara tafi wannan?
Babu.
Ce kai baka samu manzan Allah ba, ai asara ta yawa.
Gaske.
To ka ji ba? Saboda haka sai ce to ka bi nan kai tafiya kakka dana ice ni ma alƙawarin wannan dajin dai ba zan dashi ba.
La ilaha illallah.
I gangara i tafi. Suka ce a kun ga ɗan gidan Halimatu yana yin magana da zakin can. Can sun togunsa sai suka ga sararin sama, suka ga baki, suka ga wasu abu guda huɗu, ashe Jibrili ne, Mika'ilu, Israfil, Azara sun to da gashin fuka-fukan suna sama suna ƙasa, fallau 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 suka yi kar. Ka san an sun Jibrili sauka kamar jirgi ke na ƙasa, sai wannan gudun kar, kuma duk abin da ya tar tafiya yake da shi.
La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah.
Dandanan kankacin sai suka haɗe annabi. Suka ce la wayancan su mutane ba mutane ba, su mutane sun ɗauke ɗan gidan Halimatu Sadiya a'a suka ɗora shi akan dutse duk ana kallo su.
Mm.
Jibril ce Mika'il ina wannan tabarmar ta azurfa da Allah ya ba mu? Ice ga ta, ya ce shimfiɗa ta a nan shimfiɗa. Suka ɗora annabi akai.
Sallallahu.
Ka gane? Sai ya ce ina wukar da Allah ya ba mu? Ice ga ta. Jibril karɓa. Ice ina ruwan da Allah ya ce aka? Ya ce Mika'il Israfil na ita ce a gashi nan. Ruwa ne a gidauniya Allah ya bayar kawai.
La ilaha illallah.
Jibril sa wuka a nan ɗin annabi. Ƙeret, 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 ƙeret.
Mm. Mm.
Ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Na'am.
Sai gun ya buɗe.
La ilaha.
Sai haske fau.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na Muhammadu.
Abin da suka gani cushen da Allah ya maka san me?
Sallah. Na.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar.
Eh. Eh.
Allah ya ƙara
Eh.
Abin da aka zuba maka kenan a hanjinsa, abin da suka gani kenan.
lafiya. La ilaha illallah.
Allah cikin yaya.
Tasbihi shi suka gani.
Eh. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi sa ga in annabi ya fito ya magana yanzu ko wannan malaman da suke shiga rediyo a karanta kaza waye gaya ma annabi ne?
La ilaha illallah.
To shi duk jikinsa Allah ya zuba. Na rantse da Allah shi kada ce ka ce subhanallahi wa bihamdi subhanallahi azim za a yi ma kaza, shi zai faɗa. Duk abin da ka ji wannan falala da za a gaya maka, duk wannan azkar da ake ta fitowa da su mutane marasa kunya, waye faɗe su? Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In bai faɗa ba to waye sai faɗa abi?
Babu.
Babu.
Ko akwai shi?
Babu wallahi.
Sai manzon Allah.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya san Allah, ya san abin da Allah yake so, ice ga abin da za a yi wa Allah.
Ƙara lafiya.
Ba magana ta ƙare ba?
Cikin yaya.
To kaji ba?
Ta Madina.
Gaske.
Suka Jibrilu ya fito da am'a'ahu kayan cikinsa aka zube akan gol. Ka gane?
Na'am Shehu.
Aka ɗauko zuciyar annabi Jibrilu haka ya riƙe ta a hannu.
Sallallahu.
Ya ce Mika'il ce eh Allah bai ƙirƙiri zuciya irin wannan ba. Babu irinta ta annabi ko ta mursali ba dai ta wasunsu. Mu ko da mala'iku ba mu da zuciya. Ka gane? Ya ce wannan zuciyar ta fi komai, ba komai a cikinta sai Allahu. Jibril sa ya tsaga. Ina ruwa da yake isaka ta a ciki. Da ya saka ta maimakon ya wanke sai ga tana kaɗa kanta haka zuciyarsa.
Ga annabi kuma ya kai yana kallo. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kaji ba?
Manzon Allah. Manzon Allah.
Annabi ya kai yana kallo, komai nasa yana rawa a ciki. Da ya gama sai ce ya za a sai ce Allah ya ce in an gama ya sani ai zai magana. Sai ga mala'iku 70,000 sun zo da wata gidauniya. Me a ciki? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce a saka wannan a ciki, ba za ta tuna kowa ba sai Allah. To kai mai wannan matsayin, Allah gafarta malam, an sa man la ilaha a cikin zuciyarsa, la ilaha illallah ita ce kawai.
La ilaha illallah.
Allah ya ce a cika ta. Aka sa la ilaha illallah, su Jibrilu suka mayar aka dinki. Sai Jibrilu ya ce to Allah ya ce mu auna shi, shi da mutanensa, mu ga wani fifiko ya da su, da me ya fi shi, kuma ya za su yi daidai. Sai aka ce ya za a yi? Sai Jibril ce to a ɗauko dutse mai nauyin al'umma annabi 100, dutse mai nauyin al'umman manzan Allah 100 a ɗora. Suka ɗauko mizani suka aje, aka ɗora dutse mai nauyin al'umma annabi 100, aka ɗauko annabi aka ɗora. Ka san abin da ya nuna? Kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
Kawai annabi ne haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ki ai shi dama sama yake, baya ƙasa, baya ƙasa.
Eh. La ƙara lafiya.
Jibril ce to wannan sai dai a sa 1,000. Aka sa 1,000. Yanda ya nuna a farkon kamar babu da akwai aka yi nuna.
Allah ya taya ma.
A Jibril ce to abin da a sa 100,000. 100,000 da shine aka ɗauko dutse, mala'iku suka ɗauko shaka suka zo aka ɗora, inuna kamar babu da akwai. Sai aka ce a sa miliyan 1. Aka sa miliyan 1, inuna kamar babu da akwai. Sai ga kira ga jiha Allah. Allah ya ce Jibrilu, na rantse da zatina, da za ku tattara dutsen duniya, ku tattara bishiyoyin duniya, ku tattara iskokai masu ƙarfi na duniya.
Allah.
Allah ce kai ku naɗe duniya gaba ɗaya, ku ɗora ta akan mizani, ku ɗauki sama ta ɗaya da na ƙirƙiro, ka duba sama ta ɗaya, ala gafar ta malam, faɗinta tafiya shekara 500, kauri tafiya shekara 500, ginin ta kadaɓarɓar tafiya shekara. Allah ce a naɗo ta a ɗora akan wannan duniyar. A ɗauko sama ta biyu a naɗe ta kamar tabarma, a ɗora ta akan wannan sama ta ɗayan. A ɗauko sama ta uku a ɗora ta a kai, sama ta huɗu a ɗora ta a kai, sama ta biyar a ɗora ta a kai, sama ta shida a ɗora ta a kai, sama ta bakwai a ɗora ta a kai. A ɗauko mustawan a ɗora a kai, a ɗauko Sidratul Muntaha, kalli girmanta, ta fi duniya so 70,000.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya ce a ɗauko ta a ɗora ta a kai. La ilaha illallah. Ka ji ba?
Na'am.
A ɗauki lauhu da ƙalamu a ɗora su a kai, a ɗau fadoji a ɗora su a kai, a ɗauko alkursiyu a ɗora ta akan wannan. Kaga dai ai tafiya tana tafiya. Allah ce a tattaro halitta ta a ɗauki al'arshi da. An gama ko ba gama ba?
An gama.
Allah ce a ɗora ta akan wannan. Na rantse da zati na, inda wannan mizanin inu na farko aka nuna a ƙarshe kamar babu da akwai.
La ilaha illallah. Allah.
Ice Jibrilu ban yi kamar sa ba, ba mai nauyinsa, ban halarci abin da zai daidai da shi ba.
Muhammadu Sallallahu La ilaha illallah. Allah.
In halitta ta kaf aka auna da shi, na rantse da zati na sai ya girma halitta ta, sai ya fita nauyi.
Allah.
Kuma inda ya fita nauyin nan haka ya ninka ta a daraja. To yaya me za ka haɗa annabi da shi?
Babu.
Allah ce inda ifi su girma da mutunci da martaba, haka kuma ifi su a nauyi. Akwai mai ƙarfin annabi Muhammadu?
Babu.
Babu. Za mu zo mu uzu, za ka ji da yawa Abu Rukana, za ka ji algafa ta malam ya ga jikin annabi luwai luwai.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
To shine fa ƙarshen mu'amala mala'ikun nan.
La ilaha.
Tun daga nan kuma sai nutsuwa ta samu.
Gaske.
To an tattara su mala'ikun gaba ɗaya, annabi ya rinjaye su. An sa annaba da mala'iku da duniya gaba ya rinjaye. To me ya rage?
Babu.
Na rantse da zatin Allah, wannan annabi in baka je da Allah shi ba, kai asara a duniya, kai asara a lahira.
Gaske.
Kuma na sha faɗa, duk mutanen da suke cewa ka je kai aiki, ni na sha faɗa, babu aiki fiye da annabi Muhammadu.
Sai.
To a yanzu Allah za ka yi sallah ma sallah, za ka yi azumi ma azumi, za ka yi zakka ma zakka, hajji ban kayi ba zai maka ba.
Na. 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 Na.
Ya ce a sa masa sallah, in ka zo sallah ya ce ka ɗauki zakka ka sa masa, ya ce ka sa ma haji, ya ce ka sa ma azumi, ya ce ka sa ma Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nu, ya ce ka sa masa, ya ce ka sa Jibril, Mika'il, Israfilu, ya ce kiran Ka'aba sallah, ya ce faɗa al-kursiyu, ita ce ba mata, ya ce a faɗa al'arshi ba ka masa.
Na. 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 Na.
Duk wa'annan Allah da ya tashi ya ce da kai za mu tafiya. Ce in ba kai ba zan karɓi ibada ba, sai da kai ibada ta za ta dole sai an faɗe ka ibada ta zan kalli ibadas.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara lafiya.
Kuma in aka faɗe ka ma bayan da nake so ban karɓi ibadar ba.
Gaske.
Sai kai Allah tasalimi, sai kai annabi tasalimi.
Gaske.
To mai wannan matsayin algafa ta malam, komai ice sai da wannan annabin za a yi, in ba shi babu abu.
Gaske. Babu.
To dan Allah mai wannan matsayin in baka tsaya a tunaninka kayi nutsu ba, kuma kowa ya san wannan. Amma sai ga mutane su suna ɗaukar annabi ma ya ce wai je kai makaranta makaranta.
Allah ya ƙara lafiya.
To ya zo ma da karatun daga alif lamin zuwa minal jinnati wan nas akan harshen annabi kaji.
Allah.
Baka ba ne?
Gaske.
Baka zama malami sai da malam,
Sallallahu alaihi
sai da malamin da ba shi da malami sai Allah, shi ne annabi.
Muhammad sallallahu.
To me wannan matsayin Allah gafarta malam ba dole ka riƙe shi ba.
Gaske.
To ka ji ba?
Sallallahu.
To dan Allah yaya haka da aka sauko, suka sauko da annabi suka ɗoro shi kan gwadabe, sai ga dabobin annabi su takwan ne, aka ce su 10, aka ce su 15, aka ce su 17, sai ga sun kai 30.
Gaske.
Ka taɓa ganin ɗan akuya ya haihu?
Na.
Sai a kiwon annabi.
Sallallahu alaihi
A ce ɗan akuya ya je barbara ya da ciki, to a kiwon annabi ne.
Sallallahu.
Wallahi ɗan akuyan da annabi ya taɓa ma sai da ya haihu, bibi suka rinka haihuwa, kuma da suka to suka kai ɗaya. Da aka to aka zo a ga Halimatu Sadiya, akuyoyin kowa ya to ya bar annabi saboda wayancan mutanen, amma shi kawai hanyar gwada ban biyo akuyoyin suka to gida. Bai ce ku yi nan ba, kawai sai ya ce ku ba hanyar gida. Shikenan ala gafarta mala, an ɗora su kuma suka tafi.
Allah. Zalla.
Halimatu Sadiya wallahi da aka zo, ya Halimatu ɗanki wasu mutane sun ɗauke shi sun yanka shi, haba gaba gaba, ƙafa ta ba takalmi, daga ita sai ɗan tofi, kanta ba ɗan kwali, mijinta ito a guje suka to da ita wannan Shema'u dan ta nuna ka san har ɗauka annabi take tema waƙa.
Ya Rasulullah.
Eh, ka gani Halimatu tana ganin annabi ta rungume ta ce, me ya same ka? Yace sai alheri. Ta ce an ce, ta ce ƙurana ne, shedanu ne, wai shedanu ne suka samu annabi.
La ilaha illallah.
To dama a bayan gidan akwai wani boka yana tara aljanu. Ta ce a ɗauko mayafinta, aka ɗauko, ta ce can za ta kai shi. Da ta je ƙofar gidan ta tsaya, aljanin rat da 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 can gudu.
Mara lafiya.
Wai shi aka kai ba a yi man magani, aljanin suka gudu.
Allah ya ƙara lafiya.
Maganin aljanu ne annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Wallahi da bokan ya fito sai ce me ce me? Ta ce ɗana ka ce da Allah ki je da Allah, wannan yaron kawai kin zo muna cin abinci kin koran mana, kin koran mana, kin koran mana aljanu.
Zalla. Sallallahu alaihi.
Shi magani da suka izo ƙofar gidan fa aljanun a guje suka bar gidan.
Zalla.
Wa za su yi magani? Annabi?
Sallallahu alaihi.
Ka ji ba? Ya ce wallahi zuwan kinan dukkin hargitsa harka, duk aljannan ma da ba iya tashi ya gudu. A ranar ya tashi. Ice wannan ɗaki ai maganin aljanu ne, gashi mu ya kore su da wuya ma su dawo.
Zalla. La ilaha
Ya ce to gida zan mai da kai.
Shi ne.
Kai dalili.
Allah.
To dan Allah dan annabi ka duba matsayi irin wannan.
Sallallahu.
Shi yasa nake cewa mu al'umma annabi gode wa Allah da ya ba mu annabi kuma ya sa mana ƙaunarsa da jin nauyinsa da ganin girmansa da ganin girman iyayensa. Annabi Muhammadu alaihi salam, wallahi na faɗa na jaddada. Kaga sai dai Abdullahi sai da Amina idan ba su shiga aljanna ba Allah ba dan aljanna.
Wallahi babu. Babu.
Ni na san haka ne.
Gaskiya.
In wa'annan ba sa alto ga yin wannan zai shiga aljanna.
Babu wallahi.
An zo an tashi alkiyama.
Babu.
Kuma dama na faɗa masu ma cewa suna kaza suna kaza ba su da balaga, ba su da fasaha, ba su da mantiki, ba su da nahawu.
Babu.
Ƙarshen mu'amala ka gane ba su da usulo na magana. Sa suke cewa ayyan annabi suna wuta. Ba su ma bari an je hisabin ba. Ba sa hisabi ba har gaba ta wala za ka kai mutum wuta? To ba a yi hisabin ba fa suke kai wutas. Kuma na faɗa shaidan shine jagoran duk wani kafiri ko shi ba wuta. Sai an yi hisabin an je gaban Allah ko an karanto mar dokarsa. To ka ga yanda an je alƙiyamar ƙirga mu a ranar annabawa na manzan Allah ne.
Na'am. Daya. Sallallahu alaihi.
Kaji ɗaya?
Ɗaya.
Manzannin annabawan na manzan Allah ne.
Biyu.
Kaji biyu? Mala'ikun dakaru na manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji uku? Sannan aljannar da ake takama da ita ta manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar da za a tasa ta alkiyama ɗin ta manzan Allah ce.
Sallallahu.
Shi siraɗin da za a je a buɗe na annabi Muhammadu ne.
Sallallahu.
Dan Allah ya ce haramun ne aljanna annaba kaf da manzanni wallahi su shiga, haramun ne su shige ta sai annabi Muhammadu ya fara shiga sannan ta halatta a kansu.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Shi sa duk wata tuta ta alkiyama na rantse da Allah ajiye ta ƙasa ake, tuta annabi ce kawai fallau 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 fallau.
Sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad.
An rubuta mata Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah.
Ranar fatata ce, ka gane Duk wani mutumin kirki kaf na Annabi Muhammadu ne.
Mun gode, mun gode masa.
Sannan Allah da kansa na annabi ne.
Na Muhammadu an tashi.
Abin da ike so shi za a yi.
Gaske.
Za mu zo alkiyama za ka nan annabi ya nan ya ce ta ya sa ta a biyu yana harkokinsa.
Ƙara lafiya. Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam.
A ranar fa annabi canja shi ake.
Kiyama. La ilaha illallah.
Wallahi canja annabi ake. Ka gan shi nan ko ina malam ko ina nasa dama yayi.
Eh.
Yayi yayi yayi.
Yayi na Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ga gashi Allah gafarta malam, ga saje ga gemu, idan nan dara dara ya hau kan fuskan nan, la ilaha illallah.
Eh. Allah.
Ba malam.
Ai.
To me wannan matsayin Allah gafarta malam ba shi za a riƙe ba a sha. Shi sa muke ta godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Alhamdulillah.
Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To wancan kafirin Namarud bin Kan'ana, an gane, sai ce ga sauran da yake so ya faɗa da shi, dan wannan mai fifiken nan ƙarami mai karyan fike kuma shine kumanda.
Na'am. Na'am. Gaske.
Annabi Ibrahim ce da sauran, to ga ka ga Namarud nan ya ce da kai zai yi, da ya wani ɗingishi haka Namarud shi kuma ga itatuwa ai kai ma duka fau sai ya goce gashi ba gashi, sai tashi da wannan garaushi sai ya cusa sai ya kauce.
La ilaha.
Sai da igama sai manna a nan ɗin Namarud kau iji kamar an narka ma kibiya. Bayan da ya jefar da itatuwan ba kuma ya ga sauran ne i haka idan kigun wai dajin zai danko shi idda kigun idda kansa, sai ya bar nan sai koma bayansa i kuma gasa masa idan ki wajen i koma tsakiyar bayansa i kuma gasa masa da yadda ki cibiyarsa ko sai bullo ta bayansa.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To ai Allah ba a ja da shi, ya za a yi ka ja da Allah ka sha? Ƙarshen mu'amala sai da ya ma fata-fata duk jikinsa ƙazuwa ta fito. Sannan da Namaruz ya rasa yadda zai yi, kawai wannan sauran da i wani kururuwa Namaruz ya ihu kawai sai shige bakinsa, sai ya dawo ta kafa hancinsa sai ta maɗagarsa nan. Ka san bakinka da nan to akwai ƙofa kuma ta yi saman hancinka ta tafi ta tafi ka. To da ya shiga bakin sai ya dawo sai ya shiga wannan ƙofa sai ya tafi ka irin ka cizon waje bayan waje Namaruz ida kinan ida kinan ida kinan ida kinan ya kwankwatse kansa. Ga ya sarkin duniya ne ya rasa yadda zai la'ananne.
Allah ya ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
To ja da Allah ya mar daɗi.
Na.
To duk wani annabi da ya zamani da kafiri ba alfahari ba, na san tarihin wannan kafirin da ɓarnar da yawa Allah da kuma yadda Allah shi ma ya kama shi.
Allah ya ƙara lafiya. Gaske. Na'am.
Ƙarshen mu'amala wallahi sai da kansa ya kwankwatse, yana wari duk jikinsa faɗoyi yake fa, kowa ya ƙi shi. Sauran 'yan yaransa saboda dukiyar take wajensa waje-waje suka je suka tarar duk saurayen sun ɓarnatar sun bubbusa sun yi baƙi, dam ya koma kamar toka. To me za a yi? Kaga magana ta ƙare. Ƙarshen mu'amala me ya faru? Namaruz bin Kan'ana sai ga shedan ya zo i shiga ya ce ku wannan kun ce Allahnku ne. Suka ce eh waye kai? Ice ha ni wani mutum ne na daɗe, ni dattijo ne, ku samari ne, amma bai kamata a ce matsayin da kuka bashi ya rinka wari kansa yana ɗoyi ba. Kamata ya akwai kayuwa na dinariya da na azurfa, a yi masa guda biyu ku ɗora masa sai a gama duk duniya ba mai kai irin na sarkinku. Suka ce to mai mulki kajiyan ice ƙarya yake,
La ilaha.
in kuka sare kaina wani ba zai hau kan ya zauna ba. Ice zai hau. Ice haba mulki ci kai. Wannan da ba yake ya kashe shi ya san mutuwa zai a banza a wafi. Ka gani ƙarshen mu'amala sai ya ce da wazirai, ya ce abin da za a yi in danci ne ba zai yadda ba, ni ga na ƙurewar ɗaki, ku kun tsaya bakin ƙofa kuma ga sarki a kwance, ku ta da shi zaune, ku ɗauko wuƙa ga ya jini na fice, ku ba ni ita ko ku riƙe, kuna sarewa sai in ɗora, idan bai zauna ya kawo magana ba to ni ku kashe ni.
Subhanallah.
Suka ce sarki ka ji ce ƙarya ke. Suka ce ha mu gwada.
Allah ya ƙara lafiya.
Sun fi ƙarfi ina a'a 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 ya ge shedan.
La ilaha illallah.
Suka samu wani garjeji a cikin su ya haka da wuƙa ya ce sara ɗaya ba za ka yi ma, ice eh zai fita kan na mudu haka ike a'a ba zai koma ba ina sun ɗau huɗu ba shedan ana fulle kan ya tsalle can yana tsalle tsalle sai sauran ya fito ya gama aikinsa, sauran ya bulele yana fitowa shedan ya dasa kai sai kai ya haka.
Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah.
Suka ce to kai malam ka ce fa dama in bai zauna ba a kashe kai, ce to ku fara. Da suka biyo shi ya haka sai jingina da garu zama yaƙi sai ya fita ya tafiyarsa.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
Ya tafi daji yana ta dariya yana tsalle ya ci nasara.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai Allah ce da Jibril je ka gun shedan ka tambaye shi me yake so mai masa.
Ya yi wani abu da mu Allah muke so. Ka ji fa ana gaba ta mala. Amma da yake sai ya shiga wutar. Ka san abin da ya ce? Sai ya ce shi abin da yake so kawai al'umma ta halaka. Shi Allah ya ƙyale shi ya ƙyale, ya ce ka ce da Allah tun da ya mun alƙawari zai amsa mun, kawai in je a rinka hargitsa kowa. Ni a gona kawai in hallakar da al'umma, musamman al'umma ƙarshen zamani wata manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa wannan maganar. Duk wannan rabukan ai abin da yake faruwa kenan. Jibril ce to kamar ya ce eh in haɗa mace da namiji su ɓata, mace da miji in ɓata su, ɗan uwa da ɗan uwa in shiga gidan in rarraba su. La ilaha illallah. Ka ji ba? Sai fa an dage fa, Allah wallahi sai an dage. Mace da mijinta ka raba su suna zaune lafiya, kuma wai ɗan uwa da ɗan uwa in dira a gidan in ji shedan. In sa wancan kin wannan, wane ya ma kaza, wane haushin ka ike ji, kawai sai a buɗa. In raba makoci da makoci, in raba zumuncin ɗan uwa da ɗan uwa na nesa da na kusa. In shiga kasuwa in ce wane ne yake ba kaza, kawai sai in haɗa su da shi, sai ya ta jin haushinsa. Shi sa wajibi yan uwa, Allah Qur'ani ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa.
Ruwa.
Shaytan miki ku ne, ku riƙe shi miki. Kar mu zo mu ta gaba junan mu kuma ga shaytan din aje a tashi a rundunarsa. To me ya fa'idar wannan? Shi sa to kullum in addini izo ma da nasiha to karɓi.
Babu, babu.
Addini an nasiha. Kuma addini ashalun shi sauƙi ne da shi. Sai dai in ka tsananta kanka. Ko ba haka ba?
Na'am.
Duk abin da ya taso ma ka jingina shi da Allah. Duk abin da ya taso ma ka haskaka zuciyarka Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, dan ka samu dacewa ka samu nutsuwa.
Sallallahu alaihi
An gane? To wannan shine abin da yake akwai. To kaga yanzu mun zo ƙarshen rasuwar Namaruzu bin Kan'ana. Ya ce shi kaza ne, to Allah gaskiyan ya ga ƙarshen sa.
Gaske, alhamdulillah.
Dama mun san zai gani.
La ilaha illallah.
To ga Annabi Ibrahim yanzu abin da za mu tashi ba na so muna tarihin sassala hasken Annabi ne. Amma tun Annabi Ibrahim ya shigo yanzu in na tashi zan ɗora akan Annabi Ibrahim a haifi Annabi Ishaqa. Mu ma tafi gidan Annabi Ishaqan mu ji inda ya haifi ‘ya'ya guda biyu tagwaye da Isu da Yaquba, su biyu ne ciki ɗaya. Sannan wancan fannin na Annabi Yusuf ya koma Isra'ila, bani Isra'ila. Wannan kuma ya koma fannin Nasara. To duk za mu ji in Allah yadda. Sannan mu dawo mu ɗora kan Annabi Ismail. An gane mu ji sassala kuma inda za ta kai mu gidan Annabi Muhammad. Alayhi salatu Allah ka ba mu ikon yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taya ka babban jagora.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Ƙara lafiya.
Allah ya faranta muku.
Allah maimaita Madina.
Duk abin ki Allah ka tsare shi.
Maimaita Madina. Kan yaya.
Mai manzan Allah salati. Alayhi salatu wasallam kuma ka amanta wannan kasiyar ne awa 500 ake yin sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Gashi nan Malam Abba ina sawa.
Allah ya taya ka.
Amin mai sabilo.
Allah ya taya ma. Ƙara lafiya.
Eh, ana sawa gashi ko ba haka ba?
Amin. Amin.
Allah saka muku da alheri.
Amin.
Mai sallu ga sakatare sakatare eh, Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya ƙara lafiya. Amin.
Ga Najib can ma a baya.
Allah ya ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Eh, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ka sa mun dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ga sauran mutane nan wannan dama wannan kaset mu ba kowa muka yi wa ba. Mai ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ba shi da manzo Allah to dama mu ba mu neme shi ba.
Ba mu neme shi.
Mai ƙaunar Annabi ce ne ɗaya, mai son ahalin gidan Annabi, mai son sabon Annabi Muhammadu, mai son matan Annabi Muhammadu.
Sallallahu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu,
An gane? Sannan mai son girmama sabbai gaba ɗaya, sannan mai son manyan waliyan Allah. Dan bayan da za a yi ka so Annabi ka ce ba ka son waliyansa. Wa'annan duk mu ba mu da gefe a cikinsu. Sun wa Allah aiki kuma sun ƙaunaci Annabi Muhammadu. Sun ɗauko tallan ƙaunar manzon Allah sun watsa duniya.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Mu ba mu hasada kuma mun yadda da su, mun bi su, mun sallama.
Gaskiya aiki.
Yawwa. Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ka bar mu da Annabi.
Sallallahu.
Ƙara mana ƙaunar Annabi. Ka haska mana hasken Annabi a zuciyarmu.
Amin.
Allah ka bar mu da Annabi.
Amin.
Annabi ka riko da hannunmu.
Amin.
Mu da Annabi muka dogara. Annabi da kai muke neman taimakonka. In ka taimake mu Allah ya ba mu.
Gaske.
In muka dogara da kai mun dogara da Allah.
Gaske.
To kaga wanda bai dogara da manzo Allah ba ina ruwan Allah da shi? In Annabi bai baka ba Allah zai baka.
Na.
Ya ce inna Allah huwa mudi wa ana Qasim. Allah zai ba ni ne zan raba. To in Annabi ya taimake ka ba a ranar ka wallahi da na san makiyan Annabi da sai ce Annabi kakka ba su.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙarya suke yi.
Allah ya taya ma
Ƙarya suke a duniya. Dama ka san su ai. Shi sa har yanzu in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam a yanzu sai Allah ya tayi ce tashi.
Gaske.
Allah ya kara lafiya.
Wane dan wane gashi na yi ma salati, ce ya rabi ai ka sanar da ni na san shi.
Manzo Allah.
Karɓi sallama sai ya maima da sallama. Ina so in ji malamai suna taɓo irin nan go. Ka karanta ka gani, na karanta na gani, sai kai dima.
Allah ya kara lafiya.
Ni faɗa nake.
Allah ya
Wallahi in duniya ce ta take da annabi sai Allah ya ce duk mai musu da sallama su. Kuma a sakan ɗaya annabi ya ba mu amsa.
Ma jagora.
Ai bar da annabi wa zai wannan?
Babu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.
آمين.